Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, ga labaran yau Laraba daga Leadership Hausa, sunana Habiba Sandalemu. Gwamnatin jihar Gombe ta sanar da sabbin dokoki domin kaucewa rikice-rikice tsakanin manoma da makiyaya a yayin kakar gurbin amfanin gona ta bana na shekarar 2025 da zuwa 2026. Kwamishinan harkokin noma da kiwo kuma shugaban kwamitin sulhunta rikicin manoma da makiyaya, Dr. Barnabas M. Malle, ne ya bayyana matakan cikin wata sanarwa da ya fitar a daren ranar Litinin 29 ga Satumba 2025. Ya ce sauran matakan da Gwamna Muhammadu Inuwa Yahaya ya amince da su sun haɗa da haramta shigowar makiyaya daga makwabtan jihohi daga watan Oktoba 2025 har zuwa Janairun 2026, da kuma takaita zirga-zirgar makiyaya tsakanin ƙananan hukumomin jihar, da kuma tabbatar da dokar hana kiwo da daddare daga ƙarfe 6 na yamma zuwa 6 na safe. Sauran matakan sun haɗa da haramta sayar da amfanin gona kafin maƙota su kammala girbi, da hana girbi da fitar da amfanin gona da dare. Kana ya umarci manoma da makiyaya da su guji ɗaukar doka a hannunsu. Ƙarshen labarin kenan. Domin neman ƙarin bayani kan labarunmu, za ku izarta shafinmu na hausa.leadership.ng ko kuma shafukanmu na sada zumunta a Leadership Hausa a Facebook, Instagram, Twitter ko kuma tashar mu ta YouTube. Ni Habiba Sandali mu nake cewa mu wani lafiya.
Be part of our brand. Leadership for God and country.